Ci gaba da karanta littafin mai suna Walija, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ji tayi an riƙo mata hannu wanda sam Shatin bata lura da shigowarsa ba, sai riƙo ta da yayi. Saurin ja baya tayi don ta ɗan ji tsoron ganin sa a gabanta da tayi. Duk da ta ja baya, har a wannan lokacin bai cika hannun nata ba, sai kashe ta da yayi da lumtsatsen idonsa kamar na mai jin bacci. Taho na nuna miki yadda zaki yi alwala. Jin haka yasa ta sakin jiki tana fara ƙoƙarin takawa haɗe da nufar inda yake. Yana riƙe da hannun nata ya nufi da ita, ya koya mata yadda za ta yi komai har amfani da shaya, kamin ya fice daga bathroom ɗin yana nufar nasa. Don zuciyarsa sam bata masa daɗi ba. Nisawa yana mai lumshe idanuwan shi haɗe da tunanin abubuwa, wanda lokaci ɗaya ƙwaƙwalwar shi ya fara tunano masa mafita, don sam baya son ɓacin ran mahaifiyar tashi. Ko breakfast bai tsaya ba, ya miƙe ya nufi hanyar falo. A wannan lokacin ya tadda Zabina tana fitowa daga ɗakin ta. Nufosa tayi tana ƙoƙarin rungumarsa, amma sai ya saurin raba ta da jikin shi yana amsa gaisuwar ta da take masa. Ki shirya, yau ina so zan je Bauchi, sai mu wuce tare kawai. Shiru tayi tana ɗan tunani kamin ta kora ta ƙara ƙoƙarin hugging ɗin shi tana cewa, bari sai na yi breakfast amma sannan sai mu wuce. Kuma da wannan safiyar ne za mu wuce? Ai na ga safe ne ya no hakan yayi min, ki shirya ki yi breakfast ɗin ki same ni a waje. Juyawa yana takawa mai cike da mazantaka da zafin nama, wanda dukkansu ba su yi aune ba suka jiyo muryar shi ta cikin daddaɗan kuma shanyayyiyar murya tana faɗin, Hamma. A tare suka juyo, wanda kamin yayi magana ta fara takowa cike da salɓin jiki. Binta da kallo yayi yana ƙara buɗe idanuwansa yana ƙare ma Shatin kallo. Sai a sannan ne, duba da yanda take naɗe da jikinta da zanin saƙin fulanin, tayi ɗaurin ƙirji, sai mayafinta ta kuma rufe jiki da shi. Tafiya take amma ko ina na jikinta rawa yake. Tsayawa yana kallon komanta haɗe da saurin takowa inda take. Tsayawa tayi kamin ta buɗe baki ne za ta yi masa magana, kamar an ce ta juyo gefe sai ta ga Zabina tana kallon ta haɗe da galla mata wasu irin harara haɗe da binta da wani irin kallo. Lokaci ɗaya jikinta yayi sanyi, sai bakinta da ta rufe don dole, don ita idonta da ta gano tana kallon shi. Ganin wani irin kallon da yake mata ta kasa tantance na me yasa ta saurin duƙar da kai, ƙwalla na ciko idanunta, jikinta sai ya hau rawa. Murmushi yayi don ya san yanayin abun da yayi mata. Rungume tayi tsam a ƙirjinta, sakin masa jiki tayi a wannan lokaci don ta kasa sarrafa kanta. Jikinta har a wannan lokacin rawa yake kamar mazari. Hannun shi yasa yana shafa lallausar gashinta da ya zubo har gadon baya, yayin da mayafin da ta ɗora saman kanta ya kwaɓe zuwa ƙasan kafaɗanta. Ɗago ta yayi yana kallon ta don ya ji a wannan lokacin jikin nata ya daina kyarma, wanda duk kwarjinin shi ne ya ɗebe ta. Menene ya faru, kina buƙatar wani abu ne? Yayi maganar fuskarsa babu yabo babu fallasa. A maimakon ta bashi amsa sai kawai ƙwalla ya ciko mata ido tana ƙoƙarin sa masa kuka. Shi ya isa. Hannunsa ya sa a saman leɓɓansa kamin ya kuma hugging nata yana mata magana a hankali da cewa, ya isa haka, faɗa min me kike so. A hankali cikin sanyayyiyar murya tace, ina neman kayan da zan saka ne ban gani ba. Ayya, sorry dear, muje na nuna miki. Yayi magana yana ɗago ta haɗe da nufan bedroom da ita. Ita kam Zabina wani kallon baƙin ciki ne ya ciko idonta. Tab, ai ko dole na faɗa wa mom kawai. Dole faɗa wa mommy komai. Abin da fa take gudu ya riga da ya faru. Wallahi yanda ka tafi da ni Bauchi haka zaka dawo da ni. Yayi maganar tana jan tsaki haɗe da nufar kicin tana kwaɗa kiran Daniel da yayi nesa a aikin shi har yana dab da kammalawa. Ko da suka isa bedroom ɗin nata, a gaban wardrobe ya cika ta yana faɗin, ke wai wata irin yarinya ce, ki ta liƙe min kina shige min, kalli fa a gaban Zabina ƙanwata babu kunya kin wani ƙwaƙume ni. Kamin ta yi masa magana, duk da ya san dama ba za ta yi ba, ya ci gaba da cewa, don Allah kar ki ƙara riƙe ni, inda kuma ba haka ba kin san dai sauran. Jiki don Allah, jiki don Allah, ni dad wai wata ƙaddarar ya sa shi aura mun wannan ƴar yarinyar ba ƴar ciki na. Yana magana ne haɗe da buɗe wardrobe ɗin yana faɗin, ga kayan nan naki nan, ki ɗau wanda zaki sa. Yana faɗin mata haka ya juya yana barin ta a wannan wurin. Ita kam Zabina sam ta hana abincin gabanta. Dining ya nufa yana haɗo mata breakfast da zata buƙata a wani tray da ya ga Daniel ya haɗa wuri ɗaya. Yana ɗauka baki ɗaya haɗe da nufo bedroom ɗin Shatin da shi. Inna lillahi hasbunallahu, shikenan an mallake Anwar. Wallahi wannan ba aikin Allah ba ne, sai dai aikin sihiri. Ta yaya Anwar zai ɗauki abinci ya kai ma wata ƴa mace? Ai ba a haifo ta ba a duniyar nan, amma a yau wannan gajar ne yake yi ma wa bauta. Yana dab da zama cook Daniel ɗinta. Ai tab, ai wannan karan dole Mommy ta miƙe daga zaunen da take. Ɓangaren Anwar kam ko da ya shiga a wurin wardrobe ɗin ya tadda Shatin tana zaƙale-zaƙale don bata ga kayan sakawa ba a cewarta. Wannan na 'yan iska ne, don ɓangaren sleeping dress take ta dubawa. Saman kafet ɗin da ke gaban bed ɗin ya ajiye mata tray ɗin yana ficewa don bai tanka ta ba.
'Yan shari'a yana kusa kenan. A falo kam a tsaye ya tadda Zabina tana gyara mayafinta da cewa, "Mu je ko?" Danne mamakin sa idan ya ga bata ci abincin kirki ba sam. Gaba yayi tana bin sa a baya har suka fice daga falon suna nufar cikin barikin, inda a nan ne ya shiga motarsa. Ita ma tana zaman ɗaya, ita ma ta zauna a zaman ɓangaren mai zaman banza. A haka suka bar barik ɗin haɗe da ɗaukar hanyar Bauchi. Ɓangaren Abbas kuwa sam bashi da walwala a daren jiya, sam ya ƙi cin komai sai kaiwa da komowa da yake yi. Zuciyarsa sosai ta yi masa zafin gaske. Hannunsa ya kai yana dukan, yana bugun mirror ɗin da ke wardrobe jikin bedroom ɗin shi. Lokaci ɗaya ya tarwatse, ƙananun glass ɗin na shigar masa hannu sai jini yana fara gangaro masa. Ja baya yana rintse idanunsa haɗe da zama yana buga kansa da hannunsa haɗe da kiran sunan Shatun a cikin wata irin wahalalliyar murya. "I love you, Aisha. I really love you, love you forever and ever. Ina miki son na har abada, har ƙarshen rayuwata ba zan bar son ki ba. Ina jin kishin ki a kowane daƙiƙa na tuna da a yanzu kina tare da wani ba wani na da ba Abbas ba. Maslaha ɗaya ce a bani ke, idan ba haka ba komai na iya faruwa." Fitowa ya daga shi sai tawul a ƙugun shi, daidai Zulai tana gyara masa gadon shi haɗe da sauya masa bedsheet ɗinsa. Wani irin tsanar yarinyar ya ji ya shiga yana shigarsa. Ya ɗaga mata uban tsawa da sai da ya sa jikin Zulai rawa tana sakin sandar mofa ɗinta. "Yi haƙuri yallaɓai," ta yi magana cike da jin tsoro na Abbas ɗin, duk da iskancin ya kawo ta ya lasa mata zuma shine ta dawo ya ƙara mata. Kawar da kansa yayi gefe yana fuzar da wani iska mai zafi kamar an ce ya waiga, ganin Zulai yayi ta cire ƙaramar hijabin cikinta da kowacce ma'aikaciya take sawa, tana sunkuyowa nononta na zubowa. Wani irin ƙur yayi da ido kamar ya haɗiye wani irin yawu. Hannunsa ya kai yana rufe ko ina na bedroom ɗin. "Ke, zo nan." Kallon shi tayi haɗe da jin wani irin sanyi, tana mai farin ciki haƙarta ta cimma ruwa. Zama yayi akan gadonsa yana jiran isowar Zulai, wanda ta tsaya gabansa tana ƙara gantsaro masa ƙirjinta. Hannunsa ya kai yana shafo tubula tumbulan breast ɗinta yana taɓe bakin shi. Lumshe ido Zulai tayi don daɗi tana jin yanda yake jan nipple ɗinta yana wani irin jan su haɗe da mulmula mata. Wash ta fara tana matse ƙafafuwanta. Wani irin kallo ya mata, duk da shi ma yana can yana cikin yanayin da ya ga ya kasa control ɗin kansa, amma a hakan bai hana sa mulki ba. Yana faɗin, "Sauke min duk wani kayan jikinki." Cikin sauri Zulai ta kai hannu tana sauke kayan jikinta, tana wani mutsu-mutsu da ƙafa tana wani zunkuɗe-zunkuɗe. A haka ta cire komai nata, kana ya saki baki kamar wawa yana kallon albarkatunta. Hannunsa yasa yana ci gaba da shafa breast ɗinta haɗe da kama nipple ɗinta yana mulmula su haɗe da bin ƙirjinta gaba ɗaya yana cakuɗawa. Yana wani irin murza mata nipples kamar zai cire su, wanda duk wannan abun da yake daɗi babu abun da Zulai take ji sai daɗi da sai wani uban lumshe ido take tana nishin haɗe da ƙara turo masa ƙirjinta. Knocking ɗin da suka ji ne ya katse musu hanzarin su, wanda lokaci ɗaya Abbas ya baiwa zuciyar shi cewa Diana ce. Wani irin kallo yayi ma Zulai, nan da take jikinta ya hau rawa, nan tayi saurin mayar da kayanta. Tana tumburo baki haɗe da saurin juyawa tana ci gaba da goge-gogenta. Abbas ne ya miƙe da kanshi ya buɗe ƙofar. Ai ko kamar yadda yayi tsammani hakan ne, Diana ce wanda daga buɗe wansa ta hau sakin masa murmushi haɗe da kamo hannunsa tana cewa, "Ya Abbas, zo mu je, Mommy na kiranka." Kamun zai ce da ita a'a sai kuma ya biyo bayan ta haɗe da nufan falon Mommy. Ɓangaren Anwar kam ko da ya isa gidan mahaifin nashi bai same shi a gida ba, sai Dr. Haula da ya tadda ba ƙaramin faɗa ya sha ba haɗe da masa baki in dai ya kuskura wani abu ya haɗa su da Shatu ya nemi wata uwar ba ita ba. Haƙuri ya bata bai ma kula bai ma haƙuri ya ta ba ma Hajiya Haulan, amma duk a banza, don tashi ma ta yi ta bar masa gurin. Zabina kam saurin bin bayan dakta ta yi, hakan ya sa Anwar miƙewa haɗe da nufar ɓangaren mahaifin nasa, duk da ya san abu ne mai wuya samun shi a wannan lokacin. Tsintar kanshi yayi da nufar corridor nashi yana bin ko ina da kallo kamar wanda yake neman wani abu na daban. Idon shi ne ya sauka akan wani littafi wanda bangon littafin ya zamana mai ƙarfi, cover ɗin blue ne. Diary, abin da ya tambaya ke abin da ya ambata kenan kamar a zuciyar shi ya ce, ta yaya Daddy ya manta da diary ɗin shi a nan wurin? Saman hannun shi ya saurin kaiwa yana ɗaukar diary ɗin yana nufar ɗakin mahaifin nashi don ya ajiye masa a can. A tsakiyar bedroom ɗin ne littafin ya faɗi ƙasa, wanda cikin sauri Anwar ya kai hannunsa yana ɗauka haɗe da ƙoƙarin rufe littafin. Idon shi ne ya sauka akan wani layin wanda in dai na ga Anwar yana ta gyara tsayuwarsa haɗe da buɗe lumshasshun idanunsa, lokaci ɗaya na ga wani irin mugun Gumi na tsatsafo masa kaman wanda yayi gudu na ƙin ƙarawa. Fiye da minti 15 yana wannan yanayi kamin ya saki littafin yana dafe kanshi da ke uban sara masa. Idon shi ne lokaci ɗaya ya kaɗa yayi ja, ƙara kai hannunsa yayi yana ɗaukar diary ɗin yana komawa da baya haɗe da ajiye shi a daidai koridon da ya gani. A sarari ne na ji yana cewa, in dai wannan ne dalilin ka Daddy, yanda ka rufe mun ba zan taɓa tona wannan sirrin ba. Ba zan so ma ka san na sani ba. Ajiye diarin yayi sai daidai wurin yana saurin ficewa daga part ɗin nasa. Akan hanyarsa ce ta dawowa yana tafe yana tunanin da cewa, Daddy, na yi maka alƙawarin riƙe Aisha kamar yadda kake so, kuma na yi maka alƙawarin ɗaukar duk wata ragama nata wanda za ka yi farin ciki da ganin haka. Nisa yayi kamin ya ci gaba da cewa, ke ma Mommy, zan yi duk abin da kika ce, ba zan taɓa saɓawa ba insha Allah. Bayan fitar Anwar kan babu daɗewa ne Mamar Hamad ta shigo gidan, wanda nan take take tambayar Daniel Anwar, a nan yake shaida masa fitan shi, ya sanar musu zai je Bauchi. Jin hakan ya sa Mama Ramatu nufar bedroom ɗin Shatun, don dama ta taho ne ta gyara zaman nasu musu nasiha mai ratsa zuciya. Bedroom ta tadda Aisha tana zaune har a wannan lokacin bata kimtsa kanta ba. Sallama ta kanan tana ƙara shigowa daga ciki, wanda ganin Mama Ramatu ya sa lokaci ɗaya ta gane ta. Hakan ya sa Aisha ta saurin sakin ma Mama Ramatu murmushi, wanda ita ma kanta murmushin take mata. Mama ta yi magana tana murmushi da haƙoranta sai da suka bayyana. Na'am Aisha, kina dai lafiya ko? Mama Ramatu ta yi magana tana zame gefen Shatu haɗe da dafo kafaɗanta. Lafiya lau nake. Ta gaishe da Mama Ramatu wanda cike da so da ƙauna Shatun ta amsa tana tambayar ta me yasa bata sanya kaya ba. A nan ne Aisha ta kwashe komai ta faɗa mata akan cewa ita duk bata ga kalan kayan sakawa ba. Murmushi Baba Ramatu ta yi tana nufar wardrobe ɗin haɗe da fiddo ma Aisha wata riga da siket na atamfa kamin ta ce mata kamin ta mata bayanin komai na kayan da lokacin da kuma za ta sa kowanne. Mayuka ta bata ta shirya tsaf, tana goge maiƙon fuskar nata da powder haɗe da shafa mata mouse glow daidai bakinta. Nan take bakin ya fara shining kamar tufa. Mama Ramatu ne ta haɗa mata breakfast a gabanta ta gama break ɗin nata kamun su fito daga falon suna ci gaba da firan tsawon lokaci. Tun Aisha na ƙin mata magana don bata sake da ita sosai ba har ta saki jikinta. Wuraren yammacin Anwar ya shigo gidan, wanda ganin Mama Ramatu ya yi matuƙar sanyaya ransa, don yana can yana tunanin halin da ya bar Aishatun ita ɗaya ga gidan babu kowa sai Daniel, don bai tara ma kansa wani jidali ba. Daniel kaɗai ya ajiye sai sauran ma'aikatansa da suke ɗan kaiwa da kamowa, wannan in yana nan kuma in shine ya ba su umarnin zuwa inda yake. Yana can yana tunanin shin ma Shatun ta ci abinci ko a'a. Ya san ko Daniel ya yi mata magana aikin banza ya san ba ta jin ko za in kashe ko zo in kashe ki da Turanci. Shi kuma Daniel shi ma bai san ko zo in kashe ka da Hausa ba. Inyamuri ne riƙaƙƙe ya ɗauko shi daga zaman Ibadan. Mamakin shi ya kama Aisha ganin bayan sun gaisa da Mama Ramatu babu abin da ya tambaye ta sai Aisha kin ci abinci kuwa? Wannan tambayar ya fara haɗa su, wanda daga ɗaga masa kai kurum ta yi kamin ta yi masa magana ne Mama Ramatu ta amshe da eh ta ci, dan sai da na yi da gaske sannan na lura ba ta cin abinci sosai ne. Murmushi kawai Anwar yayi wanda cewa yayi, ai mama za ta ci ne in dai muna tare, dole ta koyi cin abinci. Dariya Mama Ramatu ta saka har tana karawa don tabbas ta yarda da zancen Anwar ɗin. Shi ma dariyar yake banda Shatu da ta fahimta inda zancen nasu ya dosa a yanzu. Wannan ya sa Shatu mamaki ƙwarai ganin yadda Anwar ɗin ke kula ta bini bini tambayar ta kina son wani abu ne, sai ta ce masa a dan a ce wanta wasan kwaikwayon da ya saba yi mata ne a gaban mutane ya nuna yana kyautata mata, suna tafiya ya fara cin ubanta. Tom a yanzu ma matsayar da ta yi ma Anwar ɗin kenan. Wuraren ƙarfe 6 Mama Ramatu ta tafi gidanta, don ashe ita ma a nan Zariyan take da zama. Fita ya je masallaci, bayan ya dawo ne ya tadda Aisha a falo ta ƙure plasma da ke bangon falon da kallo. Tana kallon wani series film da bata fahimtar komai sai dai hoton mutanen da suka yi mata yawo a ciki. Har ya iso inda take bata sani ba sai da ta ji yana kiran sunanta Aisha. Saurin juyowa ta yi ganin shi tsaye yana kallon ta kamin ya sakin mata murmushi da ya sanya Shatin sauke idanuwanta ƙasa tana faɗin na Muhammad. Hannunta ya riƙo yana cewa kin yi sallah ko? Warewa idanuwanta ta yi tana bin falon da babu alamun duhuwa da kallo, dan ba za ka ce magariba ta yi ba saboda hasken da ya mamaye ko ina. A'a Hamma. Nisa yana riƙe da hannunta suka nufi bedroom ɗinta, direct banɗaki ya nufa da ita. Yana cewa ta ɗauro alwala a gaban shi ya gani. Ganin yadda take alwalan san ba haka ake ba. Kallon ta yayi kamin a hankali ce Aisha kin ga yadda ake alwalan, duk yanda na yi ki yi shi. Yana magana yana ƙare ma Aisha ta kallo, yaran ta sosai yake gani don shi baya tsammanin wai ta cika 14 ɗin da ake cewa ta kai. A haka ya gama nuna mata suka fito tare da hannun shi ya shimfiɗa mata sallaya, wanda kamun ta tada iƙama ne ya tsaya yana tambayar ta ya ake yin sallar kanshi. Sosai ya ji daɗin jin yadda ta yi masa bayanin komai yadda yake yi ne. A nan ya ja suƙuƙu kumatunta yana faɗin lalle yau zan maki kyauta ta musamman. Zaro idanu ta yi waje tana masa dariya da bata taɓa masa ba kamin ta ce Hamma me yasa zaka yi min kyauta? Murmushi yayi yana cewa saboda kin ci dukkan tambayoyin da na yi miki, yanzu ki yi sallah Ki same ni a falo idan kin Murmushi ta kuma yi ma Anwar ɗin tana ɗaga masa kai alamun tun kamin ya fice, ita kuma tana fara sallah. Ko da ta idar da sallah kamar yadda ya ce mata hakan ta yi, don ta cire hijab ɗin bata yi ba ta nufi ko cire hijab ɗin bata yi ba ta nufi falon don ta tadda shi a ciki. Hango ta yi idon shi akan laptop ɗin gaban sa wanda ya tabbatar maka da abin da yake yi mai matuƙar muhimmanci ne. Wani furza da iska ya kamin ya rufe laptop ɗin yana duban Shatu da zamanta kenan tana faɗin, "Hamma, gani na zo." Kallon ta yi ido cikin ido kamin ya yi mata murmushi. Yana juyawa haɗe da facing ɗin fuskar ta. Murmushi take yi masa yana riƙe da hannunta duk biyun. Kamin ya buɗe baki zai magana ne ta katse shi cikin sauri tana dariya da cewa, "Hamma na, tunda kyauta ce zaka min nace dan Allah Hamma na ka bani zaɓi abin da zan zaɓa, ka sani ni zan fi son abin da nake so ko." Ta yi maganan tana kallon shi. Shiru yayi yana mata ƙur da ido yana tunano abubuwa da yawa akan Shatu. Ganin ya tafi duniyar tunani, gashi dai ita yake kallo, amma sam hankalinsa yayi nisa wurin wani tunanin daban da Shatun bata san da shi ba. Hakan da ta gani ne yasa ta kai hannunta tana kama hannun shi haɗe da girgizawa tana faɗin, "Hamma Anwar, kana ji na ko?" Ta yi maganan tana kai hannunta ɗaya tana kaiwa kusa da fuskar shi, wai duk a dole ya dawo da hankalinsa a kanta. Shi kam yana can yana mamakin dama Shatun na da surutu haka. Murmushi yayi kamin ya ce, "A'a Aisha, bana ganin ki fa sam." Ehem, Hamma, baka gani na, baka ganin ko me kake son ka ce? Tana magana haɗe da kai hannunta tana kai shi dab da idon shi, dan ita ta yarda bai ganin nata, bata taɓa ganin yayi mata ƙarya ba. Lokaci ɗaya ta tuna da kulle ta garin su da kishiyarta ta masihiri. Lokaci ɗaya idon ta ya makance da rana tsaka. Hakan yasa shi ta miƙewa da sauri ta ƙwalla da ƙwalla na cika mata ido, tana miƙewa ko ina za ta je uhu. Ganin hakan ya kuma tabbatar masa da Shatin akwai wawunta a tare da ita. In banda abin yarinta, suna zaune lau ga laptop a gaban shi, dan ya ce baya ganin sai ta yarda. Hannu ya kai da sauri yana jawo ta jikin shi da saka mata dariya yana zaune da ita jikin shi da cewa, "Ina fa jin ki kuma ina ganin ki." Tsayawa tayi tana kallon sa dan sai yanzu ta fahimci ƙarya yake mata. Dariya yake sosai wanda cike da raunatacciyar murya mai cike da shagwaɓa ta kalle shi tace, "Hamma, kana so na kuwa? Ka faɗar mun da bakinka." Kamin ta ƙara sa magana ne ya saurin sa hannunsa yana rungume ta kamin a hankali ya furta, "Ina son ki." Saurin ɗagowa tayi tana kuma kallon sa haɗe da masa murmushi kamin ta ce, "Tom, me yasa ka yi min haka? Ba zan ƙara yi ba, ba zan ƙara yi ba." Yayi magana yana kallon ta. "Ka tabbata?" "Eh, na tabbata." Hannunta ta sa tana rufe masa baki kamin ta ce, "Tom, na yarda." Ya gyara zamanta tana sauka daga saman cinyar shi haɗe da cewa, "Ka bani daman na zaɓa." Ɗaga mata kai yayi yana murmushi, "A'a Hamma, ba za ka ce min a'a, ba ka ce min eh ko a'a ba, na baki dama ba. Ka ji Hamma, wai me yasa idan kana kallo na sai ka rinƙa wani tunani ne na daban?" Saurin saisaita kansa yayi kamin ya ce, "Inda ina jin ki, me kike so na yi miki yanzu? Faɗa min na ji, a shirye nake na yi miki shi. Kin ji Aisha Hamma Anwar?" Dariya ta yi tana kallon shi da cewa, "To ni Hamma babu abin da nake so shine guda ɗaya don Allah." Ta yi magana tana riƙe masa hannu. Ni fa na yi miki alƙawarin ki faɗa min zan miki insha Allah. Hamma, ina so ne ka kai ni makarantar ƴan birni, ina so na girma nan gaba na zama babbar mutum kamar kai. Ta yi magana tana dariya. Tsintar kanshi ya cikin wani irin yanayi da haka kawai ƙirjin shi ya ji yana buga masa. Kusan minti 2 ya sa ya kasa bata amsa. Hakan ya sa Aisha ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Don Allah Hamma, ka ji, ina so na." Kamin ta ƙarasa maganar ne ya ce, "Zan miki komai Aisha don ganin farin cikin ki, amma abu ɗaya nake son ki min alƙawari." Cike da jin daɗi da murna ta ce, "Hamma, faɗa min me shi, zan yi maka alƙawari." Wani jan numfashi ya kamin ya ce, "Ki min alƙawarin ba za ki manta da ni ba ko da raina ko babu, ba za ki guje min a lokacin da nake buƙatar ganin ki tare da ni ba." Cike da rashin fahimtar inda zancen sa ya nufa ta ce, "Na yi maka alƙawari, ka san daga yau na fara son ka tunda zaka sa ni a makaranta na yi karatu na yi ilimi na zama kamar kai." Murmushi kurum yayi dan ɓangare ɗaya na zuciyarsa babu abin da yake tunanowa sai Abbas. Ya san sharrin sa ƙwarai kuma ya san abu ne mai wuya Abbas ya haƙura da shi ta a lokaci ɗaya. Tabbas Abbas bai zai haƙura da shi ta ba sai an kai ruwa rana, shi yasa sam baya son a daidai wannan lokacin ta yi nesa da shi. Amma kuma babu yanda zai yi don sa Shatu a ilimi ta yi yana ɗaya daga cikin fatan mahaifin shi na ganin hakan. "Hamma, Hamma, amma kai na ji kana cewa baka sona kuma kana mun faɗa bayan tafiyar wanda ke kusa da mu. Me yasa kuma da gaske ne baka sona? Ni na ji ina son ka saboda kana da kirki." Ana ta yi magana ta bashi dariya matuƙa, amma sai ya danne dariyar tasa yana cewa, "Ina son ki Aisha, amma ba irin son da nake son da mom ke magana akai ba. Ina son ki fiye da yadda kowanne mutum zai nuna maka. Bana son ganin wani abu ya same ki. Ina jin ki a cikin zuciyata." Dariya ta saka har tana ƙara jin a zuciyarta da ya ce kana Kana ta ce, dama Hamma Anwar so kala kala ne. Eh mana. Ganin maganar ta yana ya ƙi ƙarewa ne yasa Anwar miƙewa yana riƙo hannunta haɗe da nufar saman dining don su yi dinner. A nan ne ta yi shiru ta nutsu. Bayan sun kammala falon suka dawo, ya tasa ta tana ta zuba masa surutu. Hakan kawai ya tsinci kansa cikin nishaɗi. A nan wurin barci ya ɗauke ta. Bai tashe ta ba sai da ya kammala ayyukan shi kamin ya tattara komai nasa ya ɗauki ta cak kamar baby ya nufi bedroom ɗinta. A saman ƙayataccen gadonta ya kwantar da ita kamin ya nufi wardrobe yana fiddo mata sleeping dress. Tabbas ya fahimci nauyin baccin Aishatu don da kanshi ya sa mata kayan don duk bata sani ba. Duk da dama yana yi mata yanda ba za ta tashin ba ne. Rufe ta yi da lallasan bargo kamar na jariri. Sannan ya rage hasken ɗakin yana mata addu'a, sannan ya rufo mata ƙofa. Ko da ya isa bedroom ɗin shi, banɗaki ya nufa yana watsa ruwa kamin ya shirya kansa cikin kaya kofi, yana ɗaukar kofi ɗin da Daniel ya ajiye masa, yana zama haɗe da fara sha hankalinsa kwance. Tuno da maganar Aisha ya sa shi ɗaukar wayarsa yana kiran wata namba da na ji yana mawa matan bayani akan yana son ganin.